Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawo muku, ‘yan uwa, a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shahararren haziƙin matashin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani, wanda wannan tafsirin Alƙur'ani shine na rana na 24 ga watan azumin Ramadana kenan da muke ciki a wannan lokacin, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani da alheri da irin wannan ƙoƙari da yake na faɗakantar da mutane addinin musulunci, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani zai mana tafsirin su. Amin. A yi sauraro da kallo.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. وعليكم ورحمة الله وبركاته. Da Alƙur'ani mai girma daga zawiyan Baban Muna, Wunti Street, malamin mu Shehu Abdul Fatih Sani Attijani, a yau 23 ga watan April 2024. A tambaya, assalamu alaikum malam, haka tambaya na shine, me wanda yake azumi tare da yayi? Allah ya ƙara wa malam lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yi mana uzuri, yau mun dan samu latti kaɗan. Wannan bawan Allah da yake tambaya hukuncin azumin mutum wanda bai yi suhur ba, azumin sa lafiya lau, azumin sa yana nan, ba abin da ya samu azumin sa. Sai dai kuma suhur sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mustahabbi ne. Manzo Allah ya kwadaitar cewan tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Manzo Allah yana cewa ku yi suhur domin a cikin suhur akwai albarka. Alal aqalli koda ba za ka ci abinci ba, inda hali to koda ruwa a dan tashi a kurba a sha ruwa haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da wannan. Da haka dai idan mutum bai yi suhur ba, azumin sa yayi, amma kuma ana so yayi suhur din saboda koyi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace, wallahu a'lam. Na'am.
Sai wannan ya ce, malam, ina mashe mara iyaka, kare mana kai daga sharrin maƙiya sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta ita ce, ni ne attisha insta alhamdulillah, sai in ji na ce annabi alaihi wasallama ke yi ba, yana da kyau na ce ina alkhairi.
To alhamdulillah, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiransa a kowane yanayi alkhairi ne. Na wani mawaƙi yana cewa ni iza massani daimun yurawwi'uni aqulu ya sayyida sadati ya sanadi. Duk lokacin da na ji wani abu ya same ni da yake ban tsoro, to daga na kira sunan annabi ina mai halin tawassuli da shi, Allah yakan kawo min agaji. To amma dai abin da ya tabbata shine a sunna, idan mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah. To da wannan yanda ya tabbata a sunnan, ga abin da manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai a faɗa abin da manzo Allah yake faɗa din, amma kiran sunan san kuma ba laifi ba ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu a'lam.
Wannan ce, salam, barka da wannan lokaci ya malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Tambaya na ita ce, na kamu da haƙori a watan Ramadan, na je wajen cirewa sai da aka yi min allura guda biyu a tushen haƙorin, menene matsayin azumina?
To shi allura, azumin ka insha Allah yana nan. Shi allura kala kala ne, ba kowace allura bace take karya azumi, sai idan allura, kamar yadda malaman fiqh suka tafi, allurar da ta zamanto za a yi ta ƙunshi, za ta ba wa mutum ɗaƙa na abinci ko za ta ba wa mutum ɗaƙa na ruwa. Misali in kai za ta shige cikin hanji direct.
Azumi amma yana kallon bidiyo har sai da ya fitar da, shin kafara zai yi ko ramuko?
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kafara zai yi da ramuko, duka zai yi, kafara zai yi kuma zai yi ramuko. Babu shakka malamai sun rabu gida biyu. Akwai masu cewa wai ba abin da yake sa ka yi kafara sai in jima'i ne mubasharatan, in jima'i ne mubasharatan shine zai sa ka yi kafara. Amma magana ta gaskiya ba haka ba ne.
Tare da cewa akwai fuhul na malamai da suka tafi wasu mazhabobi guda biyu, amma mazhaban mu ta Imamu Malik da sauran abin nan su Abu Hanifa da sauran wasu manyan malamai da manya-manya daga cikin tabi'ai da wasu daga cikin sahabbai, kafara za ka yi, ba sai da jima'i kawai, ba sai da jima'i kawai ake samun kafara. Tun in ma ka ciyar da miskini 60, sannan bayan ka yi wannan kuma ka yi ƙada'in azumin ka guda ɗaya. Da haka kafara ne ke kan mutum. Yadda wasu suke ba da fatawa sai da jima'i kawai, nan wanda yake cewa abin nan hukuncin azumin ka shine kafara za ka yi, bayan ka yi kafara kuma ka yi ƙada'i. Gobe ba ta sake aure ba da wani dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya aure, kwanaki mun karanta hadisin wata mata ba, Ummu Salama, da manzo Allah ya aure ta bayan mijinta ya rasu. Mijinsu yake rasuwa ko a rabu da aka halatta musu shine in mijinsu ya rasu ba za su ƙara aure ba. Waɗansu ƙididdigaggun mata ne, matan annabi ne kawai. Eh, ba a auren matan annabi da nassi na Alƙur'ani. Allah ya hana ku auri matan manzan Allah. Kuma matan manzan Allah ba, duk wanda mijinta ya rasu tana da buƙatan aure, sai dai Allahumma ta zamanto Aisha ta girma, shekaru yayi nisa, an ka same ta irin 60, 70, 80, wannan zaka ga kila aure ma bai daga cikin ajandanta. Kaga in bata yi auren ba dai kawai shekaru ne ya jawo, ba wai dan a haddin zatin ta dan mijinta ya rasu ko kuma a'a mijinta ya sake ta ba za ta yi aure ba, za ta yi aure. Da haka zaka samu kuma ba wani abu ba ne ya jawo haka, wato society da ake ciki ne. Larabawa sun fada halin da ƙasashen Turawa suke ciki. Wani hali ne? Shine yawancinsu zaka samu mata ɗaɗɗaya suke yi. Idan ka je ƙasashen Larabawa, a malamai ma in ka ga mai mata biyu to ka jinjina masa, ka jinjina masa. Sai ka ga da ƙyar za ka dinga samun ma wasu. Yawanci ɗaɗɗaya ɗin nan, mace ɗaya yanda ka san wai amana an aure ta shikenan ya riga ya ƙare auren tattabara. To wannan abin sai ba su dama, matan suna nan sun yi yawa, sun fi mazan yawa, sun yi kwantai sosai, matan suna nan. To sai ka ga macen an zo ana cewa ayin ta mijinta ya rasu ko kuma mijinta ya sake ta ba za ta ƙara aure ba. Ba wai ba za ta ƙara aure ba ne, yanayi ne. Ga 'yan mata ma suna nan ba su auru ba, ballantana ke da aka sako ki yanzu ya za a yi ki auru? To sai sa za ka ga duk ƙasa samun yawan auratayya, mace ta aure, sai ka ga saboda ba a samun wannan auratayyan, sai ka ga mace sun rasa yadda su, sai insaniya ya karye musu, sai ka ga wai mace ta auri mace ko namiji ya auri namiji, an rasa yadda za a yi. To an rasa yadda. Sannan zinace zinace yayi yawa, miji yana son ya ƙara aure amma ina, ba zai yiwu ba, don haka sai ya je nemi matan banza a waje. Zinace zinace yayi yawa, ya zama na kuma ƙarshe ma abin da ya ƙara yin yawa, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, duka irin wannan musiban abin da yake faruwa kenan. To yanzu ma ya shiga ƙasashen Laraba, mu ma anan ya shigo mana. Dan mu Allah ya taimake mu ma a yankin arewa ɗin nan mun riƙe addini da al'ada, babu kawai in ma baki tashi kin ga gidanku, in ka ga gidanku mamanku ita kadai ne, kallon makwabtanka zaka ga su uku ne ko su huɗu. Da haka wannan abin sai ya taimaka. Da haka wanda yake da halin ƙara aure, muna ba da shawara kowa ya ƙara. Kowa ya ƙara. Wannan ba hasada ke wa matan ba, a ƙara, yanayin ne ya zo a haka. In kana son ka kalli wannan yanayin, ka jira sai an taso daga secondary school, in ka ga suna bulbulowa yanda ka san sun daga sama, ga kuma samarin su ma a jibge, su ma sun yi kwantai. To an tsaya in ni samarin ya je ta ce a sai mai gida sai mai mota. To irin su Malam Baya Kisa Alifa duk ka gani suna nan na.
Za mu koma Kano.
To ai kuɗin akwatin kwanaki an ce an yi magana, an ce a rage kuɗin akwatin, wasu sun taso, amma ba wani abu ba ne. Da in gaskiya ake so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da tuna Fatima, duk matar da zaka aura sai da tuna Fatima ta fita, ba haka ba ne?
Gaske.
Haka ne. Sannan miji, duk wani mijin da zai aure sai da na Ali ya fi shi. Amma da me aka aurar da Nana Fatima alaihi salam? Me sadakin da Sayyidina Ali ya bayar? Akwai sabon manzo Allah da sadakin su fa Alqur'ani ne. Wani yazo ya ce annabi kawo, ya ce annabi ya ce kawo aurar maka, ya ce wallahi ya Rasulullahi ban da shi. Manzo Allah ya ce me kake da shi na Alqur'ani? Ya faɗa abin da yake da shi wani ɓangare na Alqur'ani, ya ce na aurar maka da sadakin ta bisa kaza. To inda ana so a hutar da mutane, inda ana so a hutar da mutane, kai namiji da ake zuwa a maka gado, a maka kujeru, a maka wani katifa, a maka kayan kar a maka, kaje ka nemo, ba gidanka ba ne. Kai ma kuma akwatin nan ba sai ka yi ba, in ya so sai ka zo, in ta zo ba ka bar ta tsirara ba, sai a nemi dan kaya ɗaya, biyu, uku, dan ƙwaya 10 dai ka dan ɗinka mata wanda za a yi furfurfur kawai shikenan a shiga. Daga baya a hankali ai matanka ne, in Allah ya sare za ka yi mata.
Amma kai sai ka yi akwati, sai ka biya kaza, sai ka yi kaza, su kuma sai sun yi gadaje, sai sun yi kujeru, sai sun yi TV, sun yi ba dole a yi ta wahala mutane suna zaune kuna abin nan ba. A kura ɗan rage wannan sadaki ma sai ka ji an ce ai farashin ya tashi, yadda ka san kaji farashin ya tashi. Ba daidai bane wallahi, ba daidai bane. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin aure shine aisarhunna mauna, auren da ya zama akwai ƙarancin sadaki a cikinsa. Da haka mazajen su rage buri, matan ma su rage buri, a haɗa a ɗanyi in dai matuƙar yana da gurin da zai ɗan je ya samo taro sisi ya zo su zauna su ci su sha, ga gurin da zai ɗan makala ta ya ajiye ta, to a basu. Allah tabaraka wa ta'ala zai buɗa. Amma an tsaya an yi ta wannan, zaka gansu mata haka irin kana kallon su a social media, muna nan muna jiran wanda zai zo ya aure mu, ko kan suna yi dariya kamar izgili. Ba izgili bane, da gaske ne wallahi, da gaske suna so ne. Inda da gaske tana da wanda zai yana son tanta san zai aure ta, ta fito tana wannan abun ne. Sun zo sai ana ta zargin su suna TikTok suna kaza, ga gandara gandaran samari kullun suna bacci a bakin hanya, an kiya musu, an kiya musu aure. Da haka kowa ya daure da Allah da Annabi ya aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mashar shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Wallahi Allah ya taimake mu.
Nisan kwana. Maulana, dan Allah ina son a ja hankalin masu hawa begen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu wato wanda zai yi ya kamata. Dan Allah malam a ja hankalin su.
Nan kan gaskiya ne, maganan da ya faɗa gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a mai abu kana nuna kana ƙauna annabi, ba zargin soyayyan su ga annabi ake yi ba, amma kuma kar ya zamana a wajen soyayyan kuma kuna saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna nasiha gaskiya ne ga waɗannan. Mace zaki hau begen manzo Allah to ki yi lullubi, babban mayafi, a nemi babban mayafi a rufe jiki. Hatta wani rawa da ake ana girgijewa ɗinnan, da Allah dan haƙura wani lokaci. Kina zaune akan kujeranki a ganki cikin kamala kina yaban annabin, iso ke yayi, ba sai an yi na irin su sangaya na salunu ana ciccilla hannu ba, ba daidai bane wannan. Su drama suke yi, wasa suke, ke kuma yaban manzo Allah kike. Da haka ya kamata a sa kaya na mutunci na kima, a mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta masu fitowa wajen maulidi, wajen zagagari, su ma muna nasiha irin wannan. Ka fito taro saboda annabi, amma ka je kayi wani irin askin banza ko kayi wani shigan banza wanda bai dace ba. Kun ga wannan ba daidai bane. Kamata yayi mutum in yana ganin girma annabi, lokacin da aka ce maulidi ya zo, ka yi shiga na daraja na kima wanda zaka mutunta ranan da aka haifi manzon Allah, a ganka fes fes, ka yi shiga na mutunci na daraja. Amma misali ya zama na kawai mutum saboda an ce an fito maulidi ranan, kawai kaga wasu suna tarawa da bai dace ba da kaza da sauransu, wannan ba daidai bane. Tare da suke abin da suke yi baya shafan maulidin, baya shafan kiman maulidi, ba kuma ya shafan kiman yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman masallaci ne nan yanzu yadda muke zaune za mu yi sallah, kawai sai barawo, muna cikin sallah barawo sai ya shigo ya tsitsince wayoyin mu. Da ya tsitsince wayoyin mu ya bata mana sallah? Shi ya shafa, satansa shi ya shafa, amma sallar mu tana nan daidai ko yawa saboda niyyarsa. To haka wajen maulidi, in kaga mutanen banza sun fito, ko wajen bege kaga wasu sun fito suna abin da bai dace ba, bai shafa haddin maulidin ba. Shi wanda ya abin banzan shi abin ya tsaya a kansa. Allah ya sa mu dace.
Sai kuma malam tambaya ne akan shafa'i da wutiri, bayan yayi in yayi shafa'i da wutiri zai sallan dare.
Na ga tambayan, ayo na amsa wannan tambayan ya fi so nawa da rabu da shi da Allah. Bismillah. Kafin abin nan ya, kafin halifa ya fara jan karatu, ina da sako guda biyu da nake so in isar. Sako ɗaya na ta'aziyya ne. Akwai ɗan uwanmu a Sheikh Junaidu Abubakar, Malam Junaidu, jiya an samu ɗaya daga cikin yayinsa, matansa ta rasu shekaran jiya. Muna ta'aziyya, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai yayansa Malam Lukman. An fayi kun gani duk irin wannan limisli hadha falyamal amilun, da irin wannan ake so mutum ya yi aiki, saboda baka sani ba da wani mutum da yaya zai kare. An kwanta, ta kwanta, ta kwanta baiwar Allah, an fai sallar magariba da ita, ita ta yi kayan shan ruwa wa mijinta, ita ta yi komai, aka yi sallar isha'i da ita, aka yi asham da ita, aka yi komai da ita. Bayan an gama kawai sai ta dan kwanta, suna hira da yar uwanta, ta kwanta, daga kwanciyanta kawai bai fi minti 10 ba kawai shikenan har an zarara. To da haka yan uwa ya kamata mu ƙara kulawa da irin waɗannan. Muna addu'a Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, albarka annabi. Abu na biyu, a yau muna 24 ga watan Ramadana. A Duk da muna sa ran insha Allah Tabaraka wa ta'ala ranan 27, ranan 27 za mu rufe tafsirin nan da yardan Allah, saboda mu samu mu dan ƙarasa ribantan sauran dararen da suka rage, mutum ya dan ba da himma wajen ibada sosai. Duk da wannan ma abin da ake yi ibada ne, amma kun san akwai cin jiki, akwai cin jiki. Kullum yana barin ka kawai sai dai ka yi ta munajati da littafi. In akwai auradan da kake so ka ja ma dai dole sai ka yi ganda. To a yan uwa, a ƙara dagewa. Ramadanan nan yanzu muka fara shi, kamar yanzu muka fara, amma kun ga yau ana 24. To a nemi daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr ana neman ta ne a kwanakin da suke wuturi. 21 kun ga ya shige, 23 ma kun ga ya shige, gobe 25. To a nema, sannan a neme ta 27, sannan kuma a neme ta 29. A waɗannan kwanakin ake neman daren Lailatul Qadri. Amma an fi samun daren Lailatul Qadr, malamai sun fi sa tsammanin an fi samun ta a cikin daren 27. An fi sa ran za a ga daren Lailatul Qadri, a sa rai an fi tsammanin za a ganta 27. Don haka 27 ɗin nan a tabbatar an tsaya da gobe 25 da 27 da zai zo. Ba wai fa ana cewa sai iya su ba, sauran daren ma duka raya su, amma dai wannan ana sa ran za a ga daren Lailatul Qadri. Musamman akwai malamai waɗanda suke sun san mashigan Alkur'ani da mafitansa. In ka duba suran da aka saukar wanda ta yi bayanin Lailatul Qadr din, Suratul Qadri, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. In ka irga surorin zaka ga tana da kalmomi, ba harufa ba, kalmomi. Zaka ga tana da kalmomi guda 30. Kalmomin suran guda 30 ne. To in ka fara irgo kalmomin tare da hadda suna na zahiri da wakilin suna, in ka irgo kana zuwa kan salamun hiya, hiya ɗin nan damirin Lailatul Qadr ko? To hiya din ita ce kalma ta 27. Kalma ta 27 zaka ga ya baka ma'ana a daren 27 ake samun Lailatul Qadr. Sannan kuma in ka ɗauka inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, kalmar Lailatul Qadri, wannan jumlar Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri, ta zo so uku a cikin sura. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Ba so uku ba? To ka warware ta ka irga harufa nawa ne, zaka ga harufa tara ne, tara ne. Zaka ga Lailatul Qadr harufa tara ne. To sannan kuma ta zo so uku Lailatul Qadr din. Tara so uku nawa? 27. Ma'ana a daren 27 in Allah yadda zaka ganta. Da haka ya kamata a dage da addu'a, a yi ta addu'o'i. Amma abin da wasu suke faɗa, za kana zaune za ka ga wani ya zo yana maka dariya ko wani, a gaskiya wani kawai dai ana sa ran insha Allah za ka ji kila akwai alamu da ake gani na ɗan jin yanayin ya maka daɗi da sauransu haka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu Lailatul Qadr ai shikenan. Da aka dage ai ta nema bukatu, muna da bukatu a gurin Allah, mu ta gaya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya biya mana bukatun mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الموجودات وسيد الكائنات سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan mun gama da abin da ya shafi Ayatul Kursi jiya, a wanda da irin falalanta da aka faɗa da irin abin da take kunshe da shi na ismullahi al'azam a cikinta, alhayyu alqayyum, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da kuma yanda muka yi dan takaitaccen bayani akan kursiyu, da kuma yanda ita Ayatul Kursiyu ɗin nan take da wato alaka da dukkan abin da ya shafi aljanu, take koransu. In dai Ayatul Kursi ne zaka samu aljanu ba sa iya tasiri da Ayatul Kursi. To Ƙasa kaɗan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wannan ayan. Wannan ayan, la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay faman yakfur bid daguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha wallahu samiyun alim. Dalilin saukan wannan ayan, wani mutum ne Balansari, yana da 'ya'ya guda biyu. 'Ya'yansa guda biyu ɗin nan kuma dukkansu sai suka shiga Kiristanci, suka koma Kiristoci. Sai zo yake gaya wa manzo Allah, ya ce, ya Rasulullahi, ba zan takura su su dawo addinin Musulunci ba? Ma'ana a takura su da ƙarfi su bar Kiristanci su dawo addinin Musulunci. Sai Allah ya saukar da wannan aya, la ikraha fid dini, babu dole a addini, babu tilastawa mutum a addini. Mutum ga abin da ya ɗauka, kai dai ka yi bayani. A laisa alaika hudahum, ko ba kai kake shiryarwa ba, ba kai kake shiryarwa ba. Ka yi ma mutum bayani, ka nuna mai ga hanya madaidaiciya, ga hanyar da in ya bi zai bata. In ka yi bayanin, to ka bar mutum, ka ƙyale shi. La ikraha fid dini, ba a tilastawa a addini. Domin me? Qad tabayyana rushdu min al-ghay, ai shiriya ta bayyana daga bata. Saboda in ka ga bata ka sani, in ka ga shiriya ma me ka sani. Faman yakfur bi daguti, duk wanda ya kafirce da dagutu, wani abin da ake bautawa ba Allah ba, wa yu'min billahi, ya yadda yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa wannan yayi riko da igiya mai kwari, lam fisama laha, wanda wannan igiyar ba za ta taba tsinkewa da shi ta fadar da shi ba. Wallahu sami'un, Allah mai jin duk abin da kuke faɗa ne, alimun, masanin abin da kuke aikatawa ne, ko da ba ku furta ba. Kaga wannan ayat tana nuna muhimmancin, wato idan wanda ba musulmi ba ana nuna karkace mai dolan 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 dole sai ya ka takura shi ya shiga addinin Musulunci, to me tsammanin ka ga wanda musulmi ne shi kuma amma fahimtan ku ba ɗaya ba? Kana da yancin ka ce dolan dolan dole sai ya koma fahimtan ka? Baka da wannan yancin. Ka bar shi yayi abin da ya gane matuƙar yana da hujja. Kai ma ka yi abin da ka gane matuƙar kana da hujja. Illa iyaka ka yi wa'azi. In ka yi wa'azi shikenan, lasta alaihim bi musaitir. Ba a turo ka ba, annabi fa ba turo ka ka takura wa mutane ka ce dole sai sun yi yanda kake so ba. Illa man tawalla wa kafar, sai wanda ya juya wa Allah baya ya kafirce wa Allah. Sai aka ce wa annabi me ka kai mai kaza, kai mai kaza, fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar. Domin me? Inna ilaina iyabahum, gurin mu za su zo. Allah ya ce rabu da su, ni zan musumma inna alaina hisabahum, ni zan musu hisabi. Sannan ka duba nan surar kasa kasa, qul ya ayyuhal kafirun, qul ka ce ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'buduna, ba zan bauta, ba na bautawa abin da ku kuke bautawa, wala antum abiduna ma a abud, kuma ba za ku bauta, ba za ku zamanto masu bautawa abin da nake bautawa ba. Daga ƙarshe har me Allah yake cewa sura? Lakum dinukum waliya din, ku riƙe addinin ku, ni ma na riƙe nawa. Wannan fa kafirai ne. Kuma musulunci yadda kake ganin sa ba taɓa turowa a ce ga wata rana da lokacin a yanzu za a ce kowa da kowa zai zamana ya bi kan musulunci, kowa da kowa. Sai Allah bai shirye duniya don haka ba. Sai sa lokaci ɗaya ne ake tunanin musulunci zai iya samun wannan, in Annabi Isa alaihi salamu lokacin ya bayyana, Mahdi ya bayyana, shi ma ake tunanin duniya za ta zamanto kowa da kowa ya zamana yana bin Allah. In ya tabbata a hadisai zai dawo, in ya tabbata, to wannan ne ake tunanin cewa duniya za a zamanto uniformly ana bautan Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kadai. Amma in ba haka ba, dole sai an samu kafiri, sai an samu musulmi, sai an samu munafiki, sai an samu mumini, sai an samu mutumin banza, sai an samu mutumin kirki. Allah ya ce wa manzo Allah, walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya ga dama da duk mutanen duniya sun yi imani. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Ya Rasulullahi, tilasta wa mutane zaka yi har sai sun zamanto muminai? To in wannan ayoyin mutum ya fahimce su, wallahi wa'azi ne a tsakanin mu musulmai da dukkan ɓangarorin mu gaba ɗaya. Babu hikima cikin cewa ka ce wa mutane sai sun fahimci abin da ka fahimta. La, kai dai ka kira, ka yi bayani, ka yi wa mutane nuni, ka yi musu ishara. Idan an fahimce ka, kayanka in yana in turarenka na da ƙanshi, ba sai ka tilasta wa mutane za a saye shi ba. Haka ne? In bai da ƙanshi kuma kaga ba a karɓa ba, yana wari ne, ka bar wa mutane. Amma kullum ka zo kana ta kokuwa, wallahi sai mun dora ku, sai mun yi kaza, wanda bai yi kaza ba arne, mushriki, wannan kana cutar da kanka, ba kana cutar da addinin musulunci ba, kana cutar da kanka. La ikraha fi dini, babu tilasa addini. Kuma duk ballantana ma abin da aka zo ka ga yanzu, in an ɗauko ayoyi, babu wani musulmin da yake musun wata aya Alqur'ani. Misali, kullum ina ba da misali da wannan, lokacin da ka zo ka ce Ar-Rahman alal arshi stawa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi istiwa'i akan al'arshi. Akwai musulmin da yake inkarin wannan ayan Ar-Rahmanu al'arshi stawa? Babu. Amma kuma za ka samu muna da bambanci wajen fahimta.
Kai kila Ar-Rahmanu alal arshi stawa ka ɗauke ta a mazaunin Allah tabaraka wa ta'ala yana giringim akan wata kujera yana zaune. Ni kuwa ban fahimce ta a haka ba, na yadda da ayan amma na fahimci ba haka take ba. Kana ɗaukan Allah yana zaune, kana yi wa Allah guri ne, kana mai da Allah jiki. Sai nake nuna maka ma'anan Ar-Rahmanu alal arshi stawa wani abu ne daban, ba irin abin da kai ka tafi ba. To kaga duk mun yadda da ayan amma mun sha bamban gurin fassaran ayan, kuma kowanne yana da malaminsa da ya riƙe. To don haka ya kamata a fahimci irin wannan mutane, a daina kafirta mutane, a daina bidantar da mutane. Babu abin da makiya manzo Allah suka cutar da musulmi yau irin kafirta musulmi. Mutum ne zaka ga yana da'awan musulunci amma kin manzo Allah ya cika zuciyarsa, kullun sai kafirta musulmi, mushirkantar da musulmi. Manzo Allah masu kiran mutane in bidiya ya kamata su ji tsoron Allah. Da haka Allah ya ganar da mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la ikraha fid dini, babu tilastawa a addini. Kad tabayyana rushdu min al-ghay, gaskiya a fili yake, ƙarya a fili yake. Faman yakfur bi daguti, wanda duk ya kafirce wa dagutu, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa wannan yayi riko da igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, wanda ba za ta taba tsinkewa ba. Wallahu sami'un alim, Allah majiyin duk abin da kuke faɗa ne, alimun, masanin dukkan abin da kuke aikatawa ne. Na'am.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Gaskiya ne.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار. Ta'ala ya ba su wani garaɓasa, babu sharafi irin Allah tabaraka wa ta'ala ya jingina bawa da kansa ya ce kai nashi ne, to ka samu dukkan sharafi. Musamman Allah tabaraka wa ta'ala ya jingina ka a sigan yabo. Kun san jinginawan Allah ga bayinsa iri biyu ne. Akwai yanda zaka ji ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da yake tsakanin sama da ƙasa da sama da ƙasan duka na Allah ne, da kafuri da musulmi da mumini da waye da waye da komai da komai duka na Allah ne. Haka ne? To wannan ababin mallaka kenan. Amma akwai jingina wa Allah, Allah yana jingina bayinsa ga shi, jinginawa na tashrifi, yana son ya ɗaukaka su. Shine Allah yake cewa Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani, shi yake kula da lamarinsu, bayinsa ne tabaraka wa ta'ala. To wannan shine babban sharafa. Wa mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi adau tharayya dukhuli ta qaulika ya ibadi wa an arsalta Ahmad li nabiyya. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara min ɗaukaka, ya ƙara min girma, na jini na zama babban mutum. Dukhuli ta qaulika ya ibadi, da na shiga ƙarƙashin faɗin Allah ya ibadi, ya ku bayina, qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. To faɗin ya ibadi din na Allah ya kira ka da cewa kai bawansa ne, babban ɗaukaka ne a gurin mutum. Sai yasa jiya muke faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babban manzo Allah ubudiyar sayyidina Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana son ka ga babban sharafa a gurin sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine Abdullahi, Muhammadu Abdullahi, gairu mushabbahin bihi basharin man rama zalika saffihi. Haka aka ce Muhammadu Abdullahi jisho barai. Manzo Allah babban bawan Allah ne, amma fa gairu mushabbahin bihi basharu, ba a kuma kwatanta dan kaji an ce annabi bawan Allah ne, to ba a kwatanta shi fa da sauran bayin Allah. Man rama zalika, duk wanda ya ce annabi irin mutane ne, daidai yake da mutane, saffihi ka cewa wani, saffihi ka cewa ne. Na kalli wani bawan Allah yana magana, yana cewa wai ya ga wasu mutane, wai sai suka ce, ya ce musu, suka ce annabi ba mutum bane, wai sai ya ce musu to, wai sai ya tambaye su, annabi mala'ika ne? Suka yi shiru. Annabi aljani ne? Suka yi shiru. To kaga wannan duk sharri ne. Waye taba ce annabi ba mutum bane? Ka faɗi ɗaya gurin da kake so ka je ka bayyana aƙidan kan, in ka bayyana za a gano ka. Ka saka makiya annabi suke, in ka zo ka ce musu annabi mutum ne ba irin mutane bai, ka ce ya ce annabi ba mutum bane, yana so ya ce annabi irinsa ne amma yana tsoro. Amma abin da ake faɗa shine annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma irin ka ƙarya kake yi. Wane mutum? A ba ne mutum, wane mutum? Ai Abinda suke faɗa wai kaman Muhammadu basharin la kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Annabi mutum ne ba irin mutane ba. In kana son ka gane kwatankwacin annabi da sauran mutane, ka ɗauko dutsen zinare, ka ɗauko kuma dutse, sunansu duka me? Duwatsu. Amma dutsen zinare irin normal dutse ne? Ba irin normal dutse ba ne. To manzo Allah shine dutsen zinare, mu ne sauran duwatsu, sallallahu alaihi wasallam. Ai wa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'du damil gazali. Haka suka ce wa manzo Allah, annabi ka shige dukkan halittu tare da cewa fa kuma kana cikin halittun. Sai suka ce ai fa innal miska ba'du damil gazali, ba ku ga almiski daga jikin jinin barewa ake cire shi ba? Amma jinin barewan daban, almiskin daban. Almiskin shine annabi Muhammadu, mu kuma mu ne jinin. Da haka manzo Allah mutum ne amma irin ka ƙarya ne. Kuma babu mai cewa manzon Allah mutum ne irinsa sai arni. Ku duba cikin Alkur'ani, ku je ku ɗauki wannan assignment ɗin ku yi ta gaya musu. A kawo aya ɗaya da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah gaya wa sahabban ka kai irinsu ne. Babu. Duk gurin da kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, yanda ake cewa qul inna ma ana basharun mislukum, ka ce ni mutum ne irin ku, sai a ce yuwa ilayya, amma ana mun wayi. Kai ana ma wayi? Na ɗaya kenan. Na biyu, wa aka ce annabi ya ce wa shi mutum ne irinsu? Kafirai, wanda dama su a itikadin su, ta yaya za a yi a ce inda kai annabi ne ya kamata ka zamo mala'ika ko ka zamo kaza ko ka? Allah sai ya ce ka ce musu kai mutum ne. Kaga kafirai yake gaya dan a rarrashin su. Haka wanda ka ji ya ce wa annabi mutum ne irinsa, kafirai ne suke gaya wa annabawansu, ma anta illa basharun misluna, kai fa ba kowa ba ne, mutum ne irin mu. Ka gani, kafirai su gaya wa annabinsu ko annabi ya gaya wa kafirai don ya rarrashe su. To lokacin da aka zo aka samu mutumin da ya ce ya imani da annabi yana ce annabi mutum ne irin sa, me kenan? Zai zama da ka kafirta, ka bayan kafirai. Amma shi manzo Allah a cikin sahabbansa, kun san me yake cewa sahabbansa? In dai ya haɗu da sahabbansa, zaka ji ya ce wata rana ana azumi irin wannan, sai zama na annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kwana 2 ba sahur babu buɗe baki, yana tazarce baya cin abinci. Kawai suka ce a to ai bari mu yi koyi da annabi, ai mu yi koyi da annabi. Kawai sai sahabi suna koyi da annabi, can sai ka ji wannan ya faɗi gau. Ya annabi ya ce ku daina koyi da ni. A cikin Sahih Bukhari sai da riwayar ta zo guri biyar, riwayan Sayyidatuna Aisha, riwayan Sayyiduna Abu Huraira, riwayan Sayyiduna Anas bin Malik radiyallahu anhu, bitikra sai ta zo guri biyar a Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani guri ya ce ana lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Bukhari haka annabi ke faɗa. A wata riwaya ya ce ayyukum mithli, a cikin kuwaye irina. Kaga haka yake gaya wa sahabbansa, haka yake gaya wa sahabbansa. Amma kai ka zo ka ce wai wasu sun zo sun ce wai kana tambayan su, a to ka ce annabi ba mutum ba ne, mala'ika ne. Aljan ba mala'ika ba ne, yafi ƙarfin mala'ika. Mala'ikan wa ana magana? Annabi ba aljani ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin aljani, amma kuma ba irin ka ba ne. Wannan shine magana. Annabi ba mutum ne irin mutane ba sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin daraja Allah ya jingina ka zuwa gare shi ya ce kai bawansa ne. Shine Allah yake cewa Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum minadh dhulumati, Allah shi yake fitar da su minadh dhulumati, daga duhun kafirci, ila nuri, ya sa wanda suka yi imani da shi ya sa su a cikin haske na musulunci. Wallazina kafaru, amma kaga kafiran da suka kafirce, awliya'uhum dagutu, su kuma waliyansu su ne ɗagutu, waɗanda gumakan da suke bautawa. Yukhrijunahum minan nuri, wannan gumakan sukan bautansu, gumakan da suke yi yana fitar da su minan nuri, daga cikin hasken musulunci, ila zulumati, ya tura su cikin duhun kafirci. Ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne cikakkun 'yan wuta, hum fiha khaliduna, waɗanda za su dawwama a cikin wuta. Da haka Allah tabaraka ta'ala yake tabbatar da mu cewa muna son mu tsaya hanyar manzannin sannan, hanyar annabawan sannan shine daidai, musuluncin nan shine daidai, addinin musuluncin nan babu wani hanya da ya zama yana kan daidai in ba musulunci ba. Inna dina inda Allahil islam, addini a gurin Allah guda ɗaya ne, shine musulunci. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cikin suratul an'am yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce tafarki na madaidaiciya, musulunci kenan, fattabi'u, ku bi musulunci, wala tattabi'u subula, kar ku bi wasu addinai daban-daban, fatafarraqa bikum an sabili, ballantana su juyar da ku ga bin hanyar Allah tabaraka wa ta'ala. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, wannan shine abin da ubangiji yake muku wasici da shi, ku bi addinin musulunci, kar ku juya wa musulunci baya, in kun yi haka za ku samu jin tsoron Allah. Alam tara.
ألم إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
ألم تر إلى الذي هاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Wannan ayan za ta yi magana akan Abul Anbiya'i alaihi salam wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam, Annabi Ibrahim alaihi salam. Wata rana akwai wani sarki da aka yi, kun san an ce akwai manya-manyan sarakuna da aka yi a duniya guda huɗu wanda suka mallaki duniya gaba ɗayansu. Biyu daga cikinsu musulmai ne, biyu daga cikinsu kuma kafirai ne. Kamar yadda al'imamu Mujahid ya ce wa malakar duniya mashariqaha wa magharibaha arba'atun, an samu wasu sarakuna su huɗu wanda suka mallaki duniya karan kaf, malam, gabar da yamman ta, kudu da arewansu. Ya ce sarakuna huɗu ne aka yi. Ya ce a mumina ne akwai muminai guda biyu a cikinsu, wa kafira ne akwai kafirai guda biyu. Fal mumina ne, muminai guda biyu da suka mallaki duniya, suka mallaki komai, na farkon su shine Sulaiman bin Dawud, Annabi Sulaimanu alaihi salam. Annabi Sulaiman ya mallaki duniya, shi mulkin samma wani irin mulki na buwaya, ya mallaki aljanu, ya mallaki dabbobi, ya mallaki tsuntsaye, ya wal Sulaiman ar-rih guduwa shahrun warawa shahr. Malam, tana iya ɗaukan sa, iskar da za ta yi za ta ɗauki Annabi Sulaiman wu sai ta yi tafiyan wato wata ɗaya da shi a cikin yini ɗaya, ko ta yi tafiyan wata ɗaya da shi a cikin dare ɗaya. Wannan iskan na Annabi Sulaimanu haka Allah ya sakhare mai, tana ɗaukansa. Amma kun sa abin mamaki, zaka ji abin ya maka giringim dan girman Annabi Muhammad, al'umman manzo Allah an ba su abin da ya faka, an ba su. To yanzu da iyayenmu da kakanni, ko a ce kakanni da can can da, in za su tafi Saudiya ba a shekara suke suna tafiya ba akan jaki da doki. Yanzu fa awa 4 ne, awa 4 ne shir. Kaga mu'ujizar da aka ba Annabi Sulaimanu ga ta a hannun al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Sulaiman yana da wannan ɗakan, yana iya kiran iska, yana iya magana da dabbobi. Lokacin da ya ga wata tururuwa ta zo, ko tururuwar take cewa yan uwanta ga Annabi Sulaiman ya taho da rundunansa, take cewa udkhulu masakinakum la yatimannakum Sulaiman wa junudu, ku shiga cikin gida ba. Ta ce kar Annabi Sulaiman da rundunansa su zo su tattaka mu. Allah ya ce da ya ji maganar sai ya ce fatabassama dahikan min qawliha. Annabi Sulaiman sai ya murmushi yana mai dariya, yana cewa ikon Allah. Har yi ƙarshe, rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana amala salihan tarda. Allah ka bani dama in gode wa wannan ni'imar da kai min. Annabi Sulaiman yana magana da dabbobi, yana magana da kaza da sauransu. To shi ya mallaki duniya gaba ɗaya. Sai sa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, Annabi Sulaiman yake cewa qala rabbi ghfirli, Allah ka gafarta mun, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah ka bani mulki da ba wanda zai taba samun irinsa, innaka antal wahhab, Allah kai ne alwahhab mai bayarwa. Sai sa manzo Allah da aka bashi zabi aka ce sayyidina Rasulullahi, kana son ka zamanto sarki na duk duniya kuma annabi? Manzo Allah sai ya ji kunya, sai ya ce addu'an dan uwana Annabi Sulaiman ya roƙa, ya ce kar a ba wani mulki irin nasa, dan haka a banni in zamanto talaka kuma babban bawan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Sulaiman kenan. Na biyu akwai kuma babban sarki wanda shi ma ya mulki duniya gaba ɗaya, shine Zulqarnain, shi ma mumini ne. Wa yas'alunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Zulqarnain kenan. Inna makkanna lahu fil ardi, mun bashi tamkini a doron ƙasa, wa atainahu min kulli shay'in sababa, mun ba Zulqarnain kowane abu kawai mun bashi sababi, abubuwa da dama Zulqarnain kawai yana da sababi akai. Waɗannan su ne muminai biyu da suka mallaki duniya. Kafirai biyu da suka mallaki duniya su kuma su ne da Namrud da Buktu Nasar. To Namrud ɗin nan shine wanda za mu karanta ayarsa yanzu da kissarsa ta Annabi Ibrahim. Sai Buktu Nasar, shi kuma Buktu Nasar wani babban mujrimi ne. Lokacin da Banu Isra'ila suka kashe Annabi Yahaya, suka zo wata abin nan karuwa ce fa, Wani sarki yana son ya biya mata buƙata, ta ce sarkin in dai yana son ta biya masa buƙata, sadakin biyan bukatanta shine ya kawo mata kan Annabi Yahaya. Haka aka je aka yanko kan Annabi Yahaya a tire aka kawo. Saboda ka gane kaskancin duniya, kan Annabi Yahaya ana hadiyar sawa karuwa, a billahi. Dan duniya ba komai bace, kuma wanda zai sa maka ka kiyaye Allah. Ai ni wallahi ni wali ne, mu Allah baya jarraban mu. Kai din banza, ka ba hankali. In ya damke ka zaka gane baka da wayo. Kan Annabi ya yanko shi akai, ballantana kai, kuma yana nan a gurin Allah a cikakken sa, cikakken annabinsa. Da haka yan uwa mu gane wannan. To waɗannan Buktu Nasar ɗin nan da Banu Isra'ila suka kashe Annabi Yahaya, sai Allah ya jarrabe su. Dan talaka ne ya girma, ya samu mulki, ya mallaki duniya, ya shigo ya samu Kudus yanda suke ciki malam, da jariri da mata da yaro da tso, sai da ya kashe su karan kaf min inda akhirihim, duk sai da ya kashe su. Bayan ya kashe su kuma ya rusa garin, ya rusa garin. To waɗannan su ne manya-manyan wanda suka mallaki duniya gaba ɗayansu. To shine Allah yake faɗa wannan ayar, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih. Ya Rasulullahi, ai ka san, alam tara ba za ka ce baka gani ba, ma'ana ya Rasulullahi ai ka sani. An gane maganan ai. Ai ya Rasulullahi ka sani, ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, wanda ya dinga jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbih, akan lamarin ubangijinsa, an atahu Allahul mulk, saboda ya ga wai Allah ya bashi mulki, ya ga ya mallaki duniya. Iz qala Ibrahimu, da Annabi Ibrahim ya ga yana gadara, shi Namarudun ya mai da kansa Allah, Annabi Ibrahim sai ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumit. Kai ba Allah ba ne, ubangiji na yuhyi shi yake rayawa, wa yumitu shi yake kashewa. Qala, shi Namarudu sai ya ce Annabi Ibrahim, a'a, ana uhuyi wa umitu, ni ne nake rayawa, ni kuma nake kashewa. Yace kana son tabbatar maka? Eh. Yace ku kawo min prisoners guda biyu da aka daure su. Aka kawo. Yace ku kashe wannan. Aka kashe shi. Yace kai kuma tafi, na yafe maka. Yace kaga na kashe wannan, na raya wannan. Namarudu to shine mujrimi. Ana uyi wa umit, yace ni nake kashewa nake rayawa. Qala Ibrahim, to kun san annabawa, nan da nan sai Allah ya kimsa Annabi Ibrahim, to in ka iya yin wannan ka batar da wawaye. Allah sai cusa Annabi Ibrahim, sai ya ce to fa inna Allah yati bil shamsi min al mashriqi, ga Allah tabaraka wa ta'ala zai rana za ta fito ta mahudar rana, Allah ne zai fito da rana ta mahudar rana, fati biha min al maghribi, kai kuma ka fito da rana ta mafaɗanta in ka isa. Ya ce fabuitar ladhi kafara, nan da nan wanda ya kafirce sai ya ji kunya, ai an kunyata shi, aka kunyata Namarudu. Wallahu la yahdil qauma zalimina, saboda Allah tabaraka wa ta'ala baya shiryan azzalumai. Kuma shi wannan Namarudun, in za ku sha mamaki, jika Annabi Nuhu ne, jika ne, saboda yadda suke faɗan a sarki ne a ƙasan Babil, Babil da yake ƙasan Iraki, za ka samu suna kiransa Namarudu ɗan Kan'ana ɗan Kaushi ɗan Samu ɗan Nuhu. Ka duba tsakaninsa da Annabi Nuhu, Kan'ana, Kaush, Sam, Nuhu, tsakaninsa da Annabi Nuhu mutum uku ne, amma kuma ya zamanto mutakabbiri jabberi. To sai da Annabi Ibrahim ya zo, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kunyata shi. Allah ya sa mu dace, albarka Annabi. Au kallazi marra.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن إن قدير.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Wannan ayar kwanaki mun yi bayani akan ta daidai gwargwado lokacin da muke magana farko farkon Ramadana akan cewa zai iya yiwuwa wanda ya mutu ya dawo kuma a ganshi. To ga ta mun zo kanta yau a cikin Suratul Baqara. To shi wannan, kamar yadda Sayyidina Ali bin Abi Talib, Amirul Mu'minin alaihi salam, Sayyidina Ali ya faɗa, ya ce wannan ayar ana magana ne akan Uzairu, ana magana ne akan Uzairu. To shi Uzairu ya zo ya shige garin Filistin. Da ya shige garin Filistin, Kudus kenan, ya shige Kudus. Da ya shige Kudus, Baitul Maqdis, ita ce garin da wannan Buktu Nasar din, wannan sarkin ya je ya rusa garin gaba ɗaya. Bayan ya rusa garin, ya gama kashe kowa a garin, sai Uzairu sai ya zo shigewa. Da ya zo shigewa, ya ga gari wacce take ya santa tana da hadara, tana da tsari, tana da ci gaba, ga jama'a a cikinta, babban birni. Ya ga ta rushe, kowa ya mutu, ba kowa a gurin. Sai Allah yake cewa au kallazi marra ala qaryatin, kaman dai wanda marra ala qaryatin, ya shige wannan alƙaryar, ita ce Baitul Maqdis, wa hiya khawiyatun ala urushiha, khawiya gaba ɗaya ta rubza ginin ta ko ina da ina, babu kowa, khawiyatun ala urushiha, an dammare ta gaba ɗaya. Ƙala, sai ya ce, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yanzu Allah zai iya raya wannan gari da ya rushe haka bayan duk sun mutu gaba ɗaya? Yanzu Allah zai iya ɗaga su har ya raya wannan garin? Fa amatahu Allah, sai ya ɗauke ransa, ya mutu. Tsawon shekara 100 yana mace. Bayan ya cika shekara 100, summa ba'atha, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashe shi. Da Allah ya tashe shi, sai ya ce mai, ƙala, sai Allah ya ce, kam labista, kwananka nawa nan kana zaune? Ƙala, sai ya ce, labisti yauman au ba da yau, ai ina ga kwana ɗaya ne dai, ko ma wuni ɗaya, ban kai kwana ɗaya ba. Ƙala, sai Allah ya ce, bal labista mi'ata amin, shekaran ka 100 a nan gurin kana zaune. Allah ya ce ta'ala, fanzur ila ɗa'amika, amma kalla abincinka. Sun ce abincinsa wani inabi ne ya zo da shi da ɗan wani masa haka da wani ruwa. Dukkan su gaba ɗaya kuma Allah ya basu a shekara 100n nan, da inabin da masan da ruwan suna nan daidai, ba abin da ya same su. Da haka da ya tashi shi kansa, yadda aka faɗa, sai ya zama na Allah Tabaraka wa Ta'ala, tunda kun san ya mutu, ƙashinsa ya diddige, ya diddige komai nashi. Allah abin da ya fara dawo mai da shi, sai ya dawo mai da idansa. Idansa aka fara dawo mai da shi, aka dawo da idansa. Kalli kanka, sai ya gan shi gashi nan fari, kashi tas, ba nama, ba komai, ya riga ya diddige gaba ɗaya. Sai Allah ya ce to kalla. Yana kallo, sai kai ya zo, gemu ya zo, haɓa ya zo, wuya ya zo, ƙashi ya gama haɗuwa, nama ya lulluɓe shi. Yana kallo ana ƙera shi, idansa yana kallo. Sannan Allah ya ce to ka gani, fanzur ila ɗaya ka kalla abincinka, lam ya tasanna, bai gurɓace ba, bai ɓaci ba. Wanzur ila himarika, bayan kai ma mun dawo da kai, kalli jakinka, ga jakinka nan, jakin ya zama kashi, ya rididdige, farin kashi tas, ba nama, ba alamar rayuwa. Allah ya ce kalli jakin, shi ma yana kallo jakin, kashin suna zuwa suna haɗuwa, bayan kashin suna zuwa suna haɗuwa kuma yana kallo nama yana lulluɓa kashin, yana kallo fata yana lulluɓa nama. Sannan jakin ya tashi ya girgije jikinsa. Fanzur ila himarika kenan. Allah ya ce to mun maka haka ne wali naj'alaka ayatan linnasi, mu mai da kai ka zamanto aya wa mutane. Masu cewa annabi ya mutu ba za a gan shi ba, to wali naj'alaka ayatan linnasi, aya ne wasu ba su ba ne dan Allah. Da haka kai da kake cewa wane ya mutu ba za a gan shi ba, to gashi ga Uzairu ya mutu ya dawo, shekara 100 yana mace, jakinsa shekara 100 yana mace ya dawo. Wala naj'alaka ayatan linnasi, Allah ya ce mu mai da kai. Allah ya ce wanzur ilal idami, kalli kashushuwan jakin, kaifa nunshizuha, ta yanda zamu jera su, ɗaya yana mannewa da ɗaya, suna cakuɗa da junansu, suna daidaituwa. Summa naksuha lahaman, ka kalli yanda zamu lulluɓe ta da nama kashin jakin. Falamma ta bayyana lahu, bayan wannan abin ya gama bayyana mai, shi kansa ya gan shi ga yanda ya dawo, jakinsa ga yanda ya dawo. Kala, sai ya ce, a alamu, yanzu kan na yadda na sani, annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Kaga Allah mai iko ne akan komai. Ashe ganin manzo Allah me Allah mai iko ne, ko Allah ba zai iya ba? Ballantana an ga yan uwansa annabawa, ga Uzairi ya mutu ya dawo. Da haka zaka ga wasu suna Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Eh, dama mana, wa ya ce maka annabi bai rasu ba? Ya rasu. Magana ake bayan ya rasu za a gan shi. Ba a ganin wanda ya rasu. Zo ka karyata Qur'ani, ka karyata ka zama arni lokaci ɗaya. Eh, ga Qur'ani yana gaya ma shekaransa 100 a mace Allah ya tayar da shi, jakinsa shekaransa 100. Kuma hatta a cikin ga wannan littafin na zo da shi, ba ma ban yi niyan fito da shi ba, gashi na Iqtida'us Siratal Mustaqim. A cikin Ibn Taymiyya ya kawo kissan waɗanda suka rasu aka gansu. A cikin nan yayi bayani cewa kai ba wai ka ga annabi ba, a cikin wannan littafin Yayi bayani zaka iya ganin mutum ya mutu kawai idan yana son ka, tsakaninka da shi akwai wani soyayya. In akwai wasu mutane sun zo suna son su cutar da kai, daga sun zo za su cutar da kai, kawai sai su ga wannan mamacin ko kuma wannan rayayyen amma ba ku tare da shi, ko su ga mamaci ko rayayye wanda yake son ka ya ɗauko takobi ya bi su da gudu. Matacce, in ji Ibnu Taymiyya, yana ka ciki, yana ciki. To balantana sayyidina Rasulullahi. Da ga yan ku ta addu'a Allah ya sa ku ga annabi, Allah ya sa mu gan shi, Allah ya sa mu gan shi. Wanda ya ce ba a ganin sa, Allah ya sa kare gan shi duniya da lahira. Eh, addu'an da Allah ya sa kare ga annabi duniya da lahira. Duk wanda baya ce baya san ganin annabi, Allah ya sa kare gan shi. Amma mu Allah ka nuna mana shi, mu gan shi a mafarki, mu gan shi a zahiri, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda annabawa yan uwansa manzo Allah ya gansu, ya ga annabi Isa, ya ga annabi Ibrahim, ya ga annabi Musa, ya ga dukkan annabawan Allah a sai hadisin Bukhari, hadisin Muslim da hadisin al-Imam Ahmad ko har manzo Allah yake bada sifofin yanda ya ga annabi Isa. Manzo Allah ya ce na ga annabi Isa ashbahun nasi abin nan Urwatu yushbihu menene Urwata bin Mas'ud ne Saqafi au kama qala mimma hadha ma'anahu. Manzo Allah ya ce annabi Isa yana kama da Urwatu bin Mas'ud ne Saqafi. Yace na ga annabi Isa ka annahu kharaja min dimasin, kaman ya fito yayi irin shawa, idan irin kayi wanka ka fito, ka fita kalkal a ga fiskan ka irin da ruwa haka, dugo-dugon ruwa. Manzo Allah ya ce haka na ga annabi Isa ka annahu kharaja min dimas, kai ka ce yayi wanka ne ya fito, gashin sa haka ya zubo. Yace na ga annabi Ibrahim ashbahun nasi bihi sahibukum, ni nake kama da annabi Ibrahim. Kada ka zo ka ce wa mutane wai baka gana annabi, saboda dama baka kaunan shi, baka san ka gan shi. To mu muna son shi kuma. Salatu wassalam. A inda mutum na sa annabin an ce wallahi na gana annabi, inda yana son sa me zai ce? Allah ya sa in gan shi. Amma wallahi ba a ganin sa, dama makiyin sa ne kai, ba ka san ganin sa ne. Allah ya raba mu da kai. Amin. Albarka annabi alaihi salatu wassalam. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. To bayan an yi wannan, to ga annabi Ibrahim kuma, na'am.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. To a can annabi Ibrahim ai sun yi magana da shi da Namarud. Annabi Ibrahim ya ce wa Namarudu rabbi Allah ne ko rabbi menene ayat da yake cewa rabbi Allahu rabbi allazi yuhyi wa yumit, ubangiji na ne yake rayawa kuma shi yake kashewa. Haka ne Namarud ya ce shi yake raya shi yake kashewa. Annabi Ibrahim ya karyata shi. To sai annabi Ibrahim ya zo anan sai ya ce to Allah na ce kai kake raya kai kake kashewa, amma Allah nuna min yanda kake raya wannan kuma kake kashewa. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahimu, annabi ka tuna lokacin da annabi Ibrahim ya ce rabbi ya ubangiji arini kaifa tuhyil mauti, Allah ka nuna min yaya kake rayar da matacce, in matacce ya mutu Allah ya kake raya shi. Qala sai Allah ya ce mai awalam tumin, a'a annabi Ibrahim kuma baka yi imani bane? Qala sai ya ce bala a'a Allah na yi imani, walakin li yadma inna qalbi, Allah ina son zuciyana ta samu nutsuwa ne. Ma'ana ya yuridu an ya taraqqa min ilmi yaqini ila haqqil yaqini, yana son kusa akwai abin da ake kiran shi ilmul yaqini, akwai kuma abin da ake kiran shi haqqul yaqini. An gane? Idan yanzu misali ka zo ka ce wallahi inabi, misali ka ce inabi, kai baka taba cin inabi a rayuwanka ba, sai aka ce maka inabi wani abu ne mai daɗin gaske. Kawai ka ji mutane suna faɗa, kai ma sai kana faɗa inabi wani abu ne mai daɗin gaske, kuma haka ne. To a nan me kake da shi? Kana da ilmul yaƙini ne, ka san inabi mai daɗi ne, mai zaƙi ne. Amma ran da aka zo aka nuna maka ga inabi, ka ce wannan ne inabi, sai ka ɗauka sai ka sa a bakinka, abin da daɗi. Nan kuma ka tashi daga ilmul yaƙini ka koma haƙƙul yaƙini, ma'ana saboda ka yi mubasharatan da inabi, ka ɗanɗana shi, ma'ana Ali ya ga Ali.
Haka ne ko? To nan ka samu haƙiƙanin ilmul haqqul yaqini kenan. To Annabi Ibrahim can da yake cewa Allah tabaraka ta'ala shi yake rayawa, shi yake kashewa, ilmul yaqini ne. To yanzu kuma yana son ya samu haqqul yaqini, ya gani da idansa yanda Allah yake kashewa yake rayawa. Shine Allah yake cewa awalam tumin, baka yi imani ba ne? Kala sai ya ce bala, na yi imani, walakin liyadma inna qalbi, so nake zuciyata ta samu nutsuwa akan imanin da na yi da shi. Kala sai Allah ya ce to tunda haka ne, fa khuz arba'atan min at-tayri, kama tsuntsaye guda huɗu, jinsi jinsi na tsuntsaye guda huɗu, je ka kama su, fasurhunna ilaika, ka yanka su, ka fige su, ka cakuɗa su guri ɗaya, ka daka su, ka kirɓa su, bayan ka fige ka haɗa su guri ɗaya, sun maj'al ala kulli jabalin min hunna juz'a, sai ka ɗauki wani yanki na wannan naman nasu da ka yanka ka haɗa ka kwaɓa, ka je ka ɗaɗɗora akan dutse, ka samu duwatsu ka ɗaɗɗora wannan naman su, ka cakuɗa su, ka daka su, ka ɗora su akan dutse. Allah ya ce sun mad'uhunna, sai ka kira su kuma, ka kira su da kanka. Kana kiran su ya ti na saya, zaka ga sun zo maka suna tafiya su da kansu. Wa alam, domin ka san annallaha azizun, Allah mabuwayi ne, ya girmi komai, hakimun kuma mai hikima ne. Haka Annabi Ibrahim yayi, ya samu tsuntsayen nan ko ya kirɓa su guri ɗaya, ya nika su, ya je ya ɗaɗɗora akan dutse, ya kira su. Kamar yadda hadisi ya tabbata, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin tawadu'unsa, manzo Allah hadisin sayyidina Abu Hurairah yana cewa nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim, mu ya kamata a ce muna shiga cikin kokonto akan Annabi Ibrahim. Ka duba tawadu irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce iz qala, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauti, qala awalam tumin, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Sannan waɗansu tsuntsaye ne Annabi Ibrahim ya daka su guri ɗaya ɗin nan. Wasu suka ce tsuntsayen nan akwai algharnuk. Algharnuk shine wani tsuntsu mai kama da balbela, za ku gan shi mai dogon baki, yana zama a bakin ruwa haka, za ku gan shi yana kama kifi, mai dogon baki, mai siraran kafa. Me ake kiran shi da Hausa? Ban san sunansa dai da Hausa ba ne, amma dai shine ake kiran shi algharnuk da Larabci. Za ka gan shi yana kama da balbela haka, mai dogon baki. Jalbe, ahsan, barakallahu fi, jalbe shine algharnuk, shine algharnuk. To wannan yana daga cikin tsuntsayen da Annabi Ibrahim ya yanka. Wa dawus da dawisu, waddiku ya yanka zakara, wal hamama ya yanka tattabara, sai ya kwaɓa su guri ɗaya, sai ya haɗa su. Wasu guri kuma aka ce a ya yanka 'ya'yan jimina, su ne abin nan wizzun wa ra'alun, su ne farkon ni'ami, 'ya'yan jimina, sannan da zakara da kuma dawus. Mujahid daga Ikrima kuma ya ce a ya yanka tattabara da zakara da dawusu da hankaka guraban. Waɗannan dai to ala iyalin waɗannan tsuntsaye hudun Annabi Ibrahim ya yanka. Da ya yanka su ya haɗa su guri ɗaya ko ya cuɗa su, shikenan sai ya ce su zo. Da haka in an zo kowanne namansa sai yana warewa, namansa sai yana warewa, yana warewa. Naman garnuk yayi nan, naman ɗawis yayi nan, kowanne da ya gama warewa kawai naman sai ya haɗe da kashin da kansa. Kansu kuma sai Allah ya Annabi Ibrahim wayi ya ce riƙe kan kowanne dabba. Ga kan ɗawisu, ga kan garnuk shi wannan jalbe ɗin, ga kan wannan tattabaran, ga kan zakaran. Annabi Ibrahim ya riƙe su. Da haka idan jalbe ya zo, in ya yaka ya yaka gashi baya gani, in Annabi Ibrahim ya bashi kan zakara sai ya kauce, sai ya kiya karɓa, sai ya bashi kansa sai ya karɓa. In zakara ya zo, in an bashi kan tattabara sai ya kiya karɓa, sai an bashi kansa sai ya karɓa. Haka Annabi Ibrahim Allah ya shi yayi wannan abin. To shi ne Allah tabaraka ta'ala ya gwada mai cewa waɗannan haka Allah yake kashewa, haka Allah yake rayawa. Kaga anan ma an samu dabbobi sun mutu sun dawo, kuma abin ta yadda zaka gane mutuwa a dawo, ai abin Allah ne tabaraka ta'ala, kuduran Allah ne tabaraka ta'ala. To da haka Allah ya taimake mu, gobe mun zo akwai hadisi ɗaya da za mu karanta a ƙarƙashin wannan ayan, Allah ya kai mu da rai da lafiya, albarkan sayyidina Rasulullahi. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramaka Allah, bismillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alƙur'ani mai girma aka saurara daga bakin shahararren matashin malamin addinin Musulunci, wato a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, inda an ji wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma shine na ranar 24 kenan ga watan azumin Ramadana da muke ciki a wannan shekara ta 2024, tare da fatan Allah ya saka wa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da alkhairi, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ilmantar da mutane addinin Musulunci.
Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka saurara na daga ayoyin Alkur'ani mai girma da Sheikh Abul Fatah yi mana tafsirin sa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.